Dinga yi mata ƙari da ƙungiyoyin fafatukar kare haƙƙin ɗan adam, musamman dangane da batu na sallar Juma'a wadda aka dinga jan hankalin gwamnatin jihar Kano da ta bada dama a dinga gudanar da wannan ibada. A daidai wannan lokaci dai tuni gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa hale da a gudanar da sallar Juma'ar, amma dai a bada tazara ko ba komai samu a kare kai daga kamuwa da ita wannan larura ta COVID-19. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Global Community for Human Rights, Comrade Karibin Layi Hayalawan Kabara, na ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga yin fafutuka amma da kiraye-kiraye a kafafen labarai daban-daban zuwa ga ɓangaren gwamnati da ta yi duba na tsanaki game da wannan buƙatu na al'ummar jihar Kano. Ya ce a daidai wannan lokaci fa wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ya kamata a yaba mata, har ma ya kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya da su kasance masu bin doka oda. Wannan tazara da aka ce a bayar ya kamata kowa ya ba da haɗin kai yayin da aka je sallar Juma'a.
Kamar yadda muka yi bayani dama, mun shirya tsaf domin kai gwamnatin jihar Kano kotu akan hana sallar Juma'a, domin dokar ƙasa ta ba da dama ga dukkanin ɗan kautawa abin da yake so, ko ya bauta wa ubangijin da yake ganin zai iya bauta masa. To kuma aka ce an yi hana sallar Juma'a har wajen sati 4 zuwa 5. Da haka muka shirya ko muka tura muka sanar da gwamnatin jihar Kano, muna roƙon Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ba da dama a sallar Juma'a, mun shi kansa sunansa Khadimul Islam. To kuma Allah ta'ala ya kaddara ya yadda ya ji wannan shawara tamu, kuma ya ba da dama cewa za a yi sallar Juma'a wannan satin, har ma ya kara da sallar Idi. To kaga wanda ya tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kano yana jin shawarar al'ummar jihar sa, kuma yana yarda da abin da 'yan jihar sa suke da buƙata. Kuma wanda ya tabbatar da cewa mutum ne mai son zaman lafiya. Da haka kaga mu dole ma mu janye ƙudurinmu na kai gwamnatin jihar Kano kara akan neman dama a ba su dama su yi bautar da suke yi. Sannan kuma magana ta su wanda aka ba mu dama mai sallah, ina umarnin dukkanin masallatai da su bi doka na ma'aikatan lafiya da ta ce a sami tazara tsakanin wannan da wannan. Sannan kuma kowa ya amfani da mask, abin da ke toshe hanci da baki don kare lafiya. Shan Saliman ko muna roƙo da kada sallarsa ta wuce rabin awan zuwa ƙasa da hakan.
Mai sauraro, shirin ɗaurin gwarmai kake saurara.